Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na biyar. Zo ki ji abin da zan gaya miki. Bata kai ga bashi amsa ba na fito da Sa'adatu zan ba ta ita. Har lokacin bata gama shafa jikinta da mayukan da ke kan madubin nata ba, waɗanda ni na kawo mata su daga gidan Alhaji Mai Kuɗi. Ke tafi da yarinyar nan, babana ya maza ya daka min tsawa da ta sa ni na maza na juya na bar ɗakin na fito tsakar gida. Ina rarrashinta, daga baya ma na goya ta na nufi zauren na ja na tsaya. Ni kaɗai jikina sai faman ɓari yake yi saboda tsoron abin da zai faru tsakaninsu. Tun da na fara jin Baba yana cewa, ai tun da kin ce ba kya jin rarrashi, to kuma wannan abin da ya shafe ki ne, kin san dai ba ki isa. Bai yarda na ji ƙarshen maganar ba saboda tsananin tsoratar da na yi, na kar in ji ya nufe ta da duka. Lokaci mai tsawo Baba ya ɗauka bai fito daga ɗakin ba, tun ina tsorace har dai na haƙura. Na shiga sabgogina tunda ita ma Sa'adatun ta haƙura ta yi barci. Sai zuwa can na ga ya fito ya shiga wurin. Ya ɗan daɗe kafin ya sake fitowa ya zo zai wuce mu a zaure. Ya kalle ni ya ce min, kai mata ita ta shimfiɗe ta. Na yi maza na ce mishi to. Ina shiga ɗaki Inna gabana ya sake faɗuwa saboda kukan da na same ta tana yi. Ga shi kuma gaba ɗaya kwalliyarta da ma gyaran gashinta sun lalace. Ta sa hannu ta karɓi Sa'adatu suka kwanta tare tana ba ta nono. Ni kuma na fito na shiga kicin don bin umarnin da ta bani na ɗora mata sanwar abincin dare. Kullum ƙa'idar babana kenan, Mama tana barin gida zai dawo ya samu Inna. Ko da kuwa dawowar nashi zai zama dalilin faɗansu. Ya tafi ya bar ta tana ta kuka ya gwammace yin hakan. Har a wurin dangin Baba Innata ba wani farin jini ne da ita ba, saboda Mama ta riga ta saye su da 'yan kyaututtuka. Ga shi kuma ita Innar a cikin kulle mai tsanani take, don ko nan da can babana bai barin ta ta je, ko da kuwa abin da ya shafi danginta ne, sai dai in dolen ta kai dole. 'Yan uwan babana da suke son Inna su ne waɗanda suka hana zuwa da uba da shi waɗanda Mama take mu'amala da su, ta kuma ɓangaren 'ya'yan da yake uba ɗaya da su. Don a cewarta na uwa ɗaya uba ɗayan su da uwarsu, ma'ana kakarmu kenan, ba sa nufinta da komai sai sharri, don su suka fi kowa son ganin Baba yana aure. Tsiyar mutum ba zai sihirce mata yaya ya mallake mata su ba. Duk da halin da zaman Inna ke ciki a gidanmu na rashin 'yanci da rashin walwala, ga rashin damar yin mu'amala da miji a bayyane sai dai komai a ɗarare ko ma a tsorace. Hakan bai hana kishin Mama tsananta a kanta ba. Kullum ƙawayenta suka zo ko wasu 'yan uwanta da take yarda ta tattauna sirrinta da su, to hirarsu ba ta wuce hirar Inna. Idonsu a kanta yake. Hankalinta da tunaninta gaba ɗaya wurinta yake tafiya. Ran nan ina jin ta ita da aminiyarta Hajiya Anwamu. Kai wannan ja'irar yarinya, da an bar ta ta samu sakewa a gidan ita da mijinta da ban san yadda za ta zama ba. Mama ta kalli inda Inna take shanyar kayan 'ya'yanta da ta wanke, a daidai lokacin da Anwamu ke cewa, ni fa ba kyanta ne ya fi komai ƙona min rai ba game da ita, tsaftarta ta fi komai ɓata min rai. Mace mai tsafta magadan ce da mummuna, hankalin miji ne da ita. To balle wannan, shi ya sa nake gaya miki daina barin yaran nan suna tara miki kayan dattinsu a ɗakinki. Kowacce ta tuɓe to ta wanke kawai. Ta ɗan ja tsaki kafin ta ce, uhum, ai mazan nan suna ƙwarar mu. Sai da suka ga mun fara kaiwa inda muka kai sannan suka zaɓo tsala-tsalan 'yan mata, 'ya'yan cikinsu suka kawo mana. Yanzu wannan in ka ce za ka sa wa miji ido a kanta ai sai ranka ya ɓaci. Shi ya sa ni a gidana har sayar mishi da girkina nake yi, ko in ba shi kyauta ta cikin hikima. In san yadda na yi na fanshe ta wata hanyar. Tunda in ya kwana wurin nawa ma mene ne in ban da kayan ɓacin rai. Mama ta yi maza ta ƙyalƙyale mata da dariya ta ce, tabɗijan, ai ba zan iya irin wannan sakarcin naki ba. Ta kwashe bayani tsaf na sabon tsarin da ta kawo a gidan na cewar mai goyo ba ta da miji, ba ta kuma da girki saboda ɗawainiyar goyonta. Hajiya Anwamu ta ce, anya Majadan a hakan kuwa ake har yanzu? Ƙwarai kuwa, in ji Mama. Ai tun da ta haifi 'yar nan har yanzu ban ba ta girki ba. Shi kuma kin san ba ma mai irin wannan fitilar ba ne, da dai an yi. Amma yanzu ko harkokin cuɗewar kasuwar nan da ake ciki ai ta isa ta hana mazan namu kuzari. Anwamu ta ce haka ne. Jimawa kaɗan ta sake waiwayawa ta kalli inda Inna take zaune tana taje gashin kanta Da ta gama tsefewa ta ce, "Uhum, ni kam da za a bar ni da na ce yarinyar nan ciki ne da ita." Mama ta zabura da sauri alamar kaɗuwa ta ce, "Ciki? Kai haba, wani irin ciki? To a ina ma ta gan shi? Ita ba fita take yi ba balle in ce suna haɗuwa a wani wuri. Shi kuma ba dawowa gida yake yi ba in ba na nan, tunda ai ko da nake fita unguwa da yaran don ba na barin su balle a ce su ne za su yi girkin da na bari. Ai kullum ina tambayar Ado da ba na nan kun zo gida ne? Sai ya ce min ni dai na zo na kawo cefane, in na ce Alhaji fa? Sai ya ce a'a shi bai lura ba." Cikin zuciyata na yi mamakin jin yadda duk da bayyananniyar ƙiyayyar da Ado ke yi wa Innata, ya ƙi yarda ya gaya wa 'yar shi gaskiyar abin da yake faruwa tsakanin Innan da mijinsu in ba ta nan. Mama ta sake kallon aminiyar tata ta ce mata, ai kin san ita ɗin ba ta rabo da shafe-shafe, kullum a cikin shi take. Shi ya sa nake cewa ita ɗin ba wata fara ba ce, mai ne kawai ya mai da ita haka. Hajiya Anwanmu ta ce, to ba zan yi miki musu ba. Amma ni dai na san matar da aka hana miji ya kama hannu tsaftar ta daban take da irin ta wannan yarinyar. Kalli kyan kitson da ta tsefe, ke da kike da mijin kalli kitson da yake kanki. Cikin zuciyata na amince da cewar ita Hajiya Hauwa'u mata ce mai auna komai a mizanin hankali. Don kuwa ni da kunnena na sha jin babana a irin ranakun da yake dawowa wurin Inna in Mama ba ta nan yana cewa Inna, na fa gaji da ganin wannan kitson, a canza min shi a kuma zizara min lalle in gani in zan ji daɗi. Wani lokaci ma zan gan shi yana ba ta kuɗi masu ɗan auki, yana cewa ki sayi sabbin underwears ki kuma ba da sabbin ɗinkuna, tunda na san kina da zannuwan da ba a ɗinka ba. A duk lokacin da ya irin waɗannan maganganun ko da ba ta tanka mishi ba, to za ka ga ta yi abin da ya ce ɗin, za kuma ta nuna mishi in an kawo. Don haka ni ma na yarda yawan kwalliyar Innata har da yawan kulawar babana na ɓoye. To sai dai ita Mama duk da wannan hannunka mai sanda da aminiyar tata ta yi mata don ta lura ta sa ido, ko za ta yi sa'a ta gano abin da ke gudana, ta ƙi yarda. Ta mace to ta ja ta tsaya kan cewar ai shi babana ba ma zai kwatanta wani abu makamancin abin da ake zaton ba. Don ya san karinsu da ita. Ban da haka ma ta riga ta yi sa'a ba abin da yake gudu irin ɓacin ranta. In ban da haka ai da zama da waɗannan bai zamo mai sauƙi ba a wurin. Kullum fa sai tsohon nan ya zo gidan nan wai ya zo ganinta, sai ka ce shi kaɗai ne ya haifi 'ya a duniya. Ai kin san dai ba haka kawai yake yi mana wannan zaryar ba. Hajiya Anwama ta riƙe baki nuna alamar mamaki ta ce, ai fa kam da walaki wai goro cikin miya. Kin kuma san shi fa duk 'ya'yan shi da jikokin shi da ake aurarwa, inda duk suka je ai karɓe gida suke yi, in ban da nan ɗin. Mama ta gyara kai alamar jin daɗin cewar da aka yi ita kaɗai ce ta gagara. Mama da 'ya'yanta sun ƙi sun kuma tsani a ce wai ni ɗin kama da babana nake yi, balle ma ni na yi suɓutar baki. Ya ce ai duk gidan nan babu mai kama da Alhaji Sirajo irin Humaira. Sai ka ga ta taso da faɗanta kuma da iyakacin gaskiyarta. Faɗin za ta yi rai a ɓace tana faɗin wannan ai wulaƙanci ne. A ce duk 'ya'yan da aka haifa a gidan nan ba a samu mai kama da Alhaji ba sai a kan wannan mummunar yarinyar. To ta ina kamannin nasu yake? Ku nuna min don in gani. Duk da wannan baloƙoƙo da zare ido da Mama ke yi don hana faɗin kamannin nawa da mahaifina, su can wurin dangina Inna sun dage kan wai ban ɗauko komai na mahaifiyata ba. Har ma ba sa gajiya da bayar da labarin wani abun da ya faru sanda Innan take goyona su yi ta dariya. Wai ana hidimar aure ne a gidan Alhaji Mai Kuɗi, sanda ya auri amaryar gidan ta yanzu Furera. Jama'a sun cika sai aka shigo da ni ana tambayar ina uwar wannan yarinyar take. Mai tambayar ƙanwa take wurin mai babbar allo. Don haka Inna ta yi shiru tana kallon ta ba ta ce mata komai ba. Sai da Hajiya Kubra ta zo wucewa ta ga abin da ke faruwa shi ne ta kalli Inna ta yi mata daƙuwa. Ta ce shaƙiyancin banza, kina kallo ana tambaya ina uwar yarinya ba za ki sa hannu ki karɓe ta ba, sai ki yi shiru kina kallo. Sai a lokacin ne mai tambayar ta kalli Inna ta ce yau ga abin mamaki. Binta ce ta haifi wannan baƙar yarinyar? Gaba ɗaya aka kwashe da dariya, ta yi murmushi ta ce Ubangiji ya raya ta ya kuma sa mai albarka ce, aka ce amin. Ko kaɗan ni ɗin ba na kama da mahaifiyata. Don kuwa yayin da Inna take fara sol, ni ɗin baƙa ce. Inna mai dogon gashi ce, ni kuwa gashin kaina matsakaici ne. Sai dai akwai laushi da santsi da kuma cika kai. Inna dara-daran idanuwa ke gare ta, ni kuwa nawa madaidaita ne. Sannan ita siririya ce, ni kuma ba ni da jiki ba ni kuma da zarata tsayi kaɗan.
To amma duk da haka su Mama sun ce Inna ba da ita nake kama ba, to a danginta na samo kamannin nawa. Ran nan muna kwance kan gado ɗaya ni da Innata yayin da su Atika da su Aliya suke ɗayan ɗakin nata. Dan ni kam duk inda Inna take ba na iya barin wurin ko da kuwa babana yana nan, sai in shi da kanshi ne ya kore ni. Kan hakan ne mutanen gidanmu suka ƙulla mata sharri har ya bazu mutanen waje ma suka ji, wai duk cikin 'ya'yanta ta fi so na har ma wai ba ta haɗa son nawa da na kowa. Ni kam cikin zuciyata cewa nake yi, aniyar kowa za ta bi shi, in ma mai faɗan yana faɗa ne don ya haddasa mata matsala cikin 'ya'yan nata. Mun san duk ɗaya muke a wurinta. Inna kamar ki ba ni gashinki, ta yi maza ta juyo ta kalle ni cikin yanayin murmushi ta ce naki fa. Na ɗan yi magana cikin natsuwa na ce ai nawa ba mai yawa ba ne irin naku ke da su Atika. Su kam sun ji daɗi, kama da ke suke yi. Su masu kyau farare salsal ni kuma baƙa mummu. Kan in ƙarasa ta yi maza ta ɗaure fuskarta ni ma na yi maza na yi shiru. Wa ya ce miki baƙi muni ne? Ta zuba min ido tana kallo na. Sannan ta ɗan saki fuska kaɗan, ko kaɗan ba ki da muni ba kuma za ki yi ba. Ko kin ji ana ce miki mummuna kar ki sake damuwa, ki dai ƙudura a ranki cewar za ki natsu ki zama mutuniyar kirki mai kamun kai da natsuwa, mai girmama na gaba da ita, mai jin maganar iyaye, mai mai da hankali a kan karatunta, mai jin tausayin ƙannenta, kin ji ko? Na yi maza na ce mata to Inna. Ta juya ta ci gaba da kwanciyarta zuwa can sai na ji ta ce min, kin fara girma yanzu kuma ke ɗin mai manyan baret ne. Amma duk da haka ina so ki yi karatu tunda ni ban samu damar yi ba. Don haka kar ki yarda ki kula kowa ki yi karatunki kawai. Na ce mata to. Yawan maganar karatu da Inna ke yi min ya sa na zamo ko a ba ni kuɗin makaranta ko kar a ba ni to zan taka da ƙafata in tafi makarantar sakandare ta ƙofar fada inda muke karatu. In na tashi kuma sai in ƙarasa gidan malam mai babban allo in ci abinci in huta. In na yi sallah in zo gaban shi in biya karatuna na Alƙur'ani da kuma littattafan sannan ya ba ni kuɗin mota in shiga in dawo gida. Kan hakan ne Mama take cewa babana wai ba ina zuwa makarantar don na fi kowa son karatun ba ne, a'a ina zuwa ne saboda gidan mai babban allo. Su kuwa su Habiba ba su da kowa a wurin shi ya sa suke fashin zuwa. Ran nan na dawo gida daga makaranta da yamma babu kowa cikin gidan, sai innata sai kuma babana. Shi kuwa na san ya dawo ne a dalilin ya san Mama da 'ya'yanta ba sa zuwa. Na yi zan shiga falon Inna sai na ji babana yana cewa, kai ku kam mata sai dai a bar ku. Wato ashe duk tasa ni a gaban nan da aka yi a kan ki Binta bai ishe ki ba. Ke kin fi so dai ki yi ta gani na cikin fitina. Ki ɓoye ciki a jikinki wata 7 ba za ki gaya min ba sai yau. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.